Allahi wa barakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Wannan bidiyon zamu nuna muku wani application ne wanda za ka yi boosting ɗin kowane kala, duk application ɗin da ke sha maka caji za ka yi boosting ɗinsa, kuma sannan zai nuna maka lokacin da cajin ka zai sauka ko kuma lokacin da cajin ka zai ƙare. Zai nuna maka cewa ga lokacin da cajin ka zai ƙare ko kuma ga yanayin lokacin da batirin ka zai kai kana amfani da shi. Saboda ko cajin ya sauka ko cajin zai yayi low haka, zai nuna maka ga sanda zai sauka. Kuma sannan za ka iya, domin ka za ka iya mai da shi ka ɗan ƙara masa lokaci domin ka ɗan cire amfanin wasu application ɗin. Bayan ka cire amfanin sauran application ɗin ko kuma ka hana sauran application ɗin da ke maka amfani a background, kamar waɗanda ka ɗan yi minimizing haka, baka zo ka fidda su haka ba, haka haka, domin hakan shi ma yana sha maka caji, domin shi zai fidda maka su ko kuma ya dakatar maka da su ba tare da ya fidda su ba, amma dai dakatar da amfanin su. Bari mu shiga cikin wannan application ɗin. Ga yana application ɗin mai suna Booster, ga yana Fast Food Booster. Mun shiga cikin application ɗin kamar haka. Idan muka shiga da shi, ga nan ya nuna mana, ga nan Booster, domin duk akwai matsala akan wa'innan application ɗin, duk akwai matsala akan su, suna da buƙatar a yi boosting ɗinsu. Nan kuma idan muka jawo wannan saman nan, za ka gani ya nuna mana cajin mu zai iya kai mu 34 minutes, domin muna da 17% zai iya kai mu 34 minutes in muna irin wannan amfani da shi. Yanzu idan muka canza sauran amfani da muke da shi kuma za mu iya fin haka. Bari mu yi boosting ɗin nan mu gani yanda zai koma. Yawwa, yanda muka taɓa wannan kalmar ta boosting ɗin nan, gashi nan. Gashi nan, yauwa, gashi nan ya mana boosting ɗinsu. Gashi nan ya mana boosting ɗin sauran application ɗin, ga nan mana good. Duk ga batir nan, gashi nan, nan kuma ya nuna mana zai kai 1 hour and 1 minute. Nan ga nan dukkanin wannan tsare-tsare ne na wannan application ɗin. Kaga dukkanin tsare-tsare ne wannan na wannan application ɗin, sai dai kai download ɗin wannan application ɗin. Za mu ajiye muku link ɗinsa a ƙasan description na wannan bidiyon. Ku je ku yi download ɗin wannan application ɗin domin yana da matuƙar amfani. Kar ka manta da danna mana alamar subscribe idan wani ne farkon ziyartar ka wannan channel ɗin. Kar ka manta da danna mana alamar like domin haka yana ƙara bidiyon mu ƙarfi a YouTube. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.